A nan, Tayo Adepoju ne yake tattara burbushin abin da ya saura masa sanadiyar barnar ambaliyar ruwa da ya musu a unguwar Wulari Jerusalem a nan Maiduguri. Da shi da makwabtansa duk sun gamu da ibtila'in ambaliyar ruwa da bayan rasa ɗakuna ya kuma tafi musu da kayayyaki na miliyoyin nerori. Matsalar ambaliyar ruwa dai ta zama ruwan dare gama duniya, inda kowace shekara ake samun wannan matsala. A cewar hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa, wato NEMA, abubuwa biyu ne ke haifar da matsalar.
Kuma babban abin da ke kan kawo wannan ambaliyar ruwa shine rashin magudanan ruwa a unguwanni, ko kuma akwai waɗannan magudanan ruwan amma mutane sun yi amfani da shara ko datti sun je sun rurrufe su.
Yanzu haka dai akwai wurare da dama da ke fuskantar haɗurran ambaliyar ruwa da kullum suka hangi hadari sai hantarsu ta kaɗa. Wasu daga nan ma ba su ga ta zama ba saboda fargabar abin da ka iya faruwa. Wasu daga cikin waɗannan bayin Allah sun bayyana min halin da suke ciki.
Ruwan nan duk shekara yana mana barna, ba ƙaramin barna ba. Gidajenmu gaba ɗaya har ɗakuna sai mun bar gidan kafin nan. An kwana biyu sannan mu sake dawowa. Wallahi tsoro muke. Dan ran da ruwan nan yayi ma a zaune muka kwana. Ni kan ma a tsaye akan tsakar gidan nan nake, ina tsaye kan ƙofa ina kula da yara, na ɗaga na ɗora su a kan gado, ina ganin ikon Allah abin da zai kasance.
Ina da wani shagona a cikin anguwar Dala, in zan tafi sai na hau kwale-kwale, in baka ba sai na zagaya ta can sama dan ba hanya. Kafin damuna minti 3 ma ya kai ni santa nake bi, saboda ga gurin nan kusa ne bai da nisa, kana hango gurin, amma yanzu baka isa ka bi ba saboda ruwa ya yi yawa a gurin.
Yawancin waɗanda wannan matsala ta ambaliyar ruwa ta yi wa ɓarna na fatan su samu tallafi daga gwamnati.
Abubuwan na rasa ya yawa, ya fi TV mu ne, wardrobe mu ne, bed ne, gado ne, duk abubuwa mun rasa. Gidanmu ya faru. Neighbor na duka na kiri kafa. Muna godiya gwamnati ne ya taimake mu, e duba ido Allah ya taimake mu, e roko ya taimake mu abun za mu yi da shi.
To amma a wajen hukumomi ba da tallafin ba shine abu mai muhimmanci ba.
Idan ruwa sama ya faɗi, maimakon mu fara tunanin zagayawa mutum nawa ne suka mutu ko wace wani dukiya ne suka salwanta, kaga an yi ma wayannan ruwan magudanansu. Duk lokacin da muka samu ruwan, mun tabbatar da cewa wayannan ruwan za su bi inda aka yi musu hanya su tafi ba tare da su yi ma mutane ɓanna ba. To idan ba haka aka yi ba, to duk wani gudumawa da za a dinga bayarwa, an dinga bayarwa kenan shekarar nan, shekara mai zuwa an dinga bayarwa.
Nan da kuke gani a baya na hanya ce wanda motoci da sauran ababen hawa da mutane suna bi. Amma yanzu saboda yadda aka samu ambaliyar ruwa, ruwa ya malale, ba hanyar da ruwan nan zai wuce. Tsawon mako guda kenan ko fiye da wannan ruwa yake kwance, sai dai mutane su yi hikimomi su shiga gidajensu ko kuma su shiga cikin ruwan kafin su ratsa su je gidajensu. Akwai irin waɗannan wurare da dama a nan birnin Maiduguri.